Duk wanda yake Najeriya yake da bakin ciki a gaban da yake faruwa a Najeriya, ya daga hannu ya addu'a. Ba sai an canza ma shugaba ba, kuma shugaba Allah ne ya kawo shi, ka nemi Allah ya shirya maka shi. Waɗannan masu bakar aniyar da bakar niyyar, masu burin raba Najeriya, ba za mu yadda mu zaɓe su ba a Najeriya. Kowa ya gama tallansa na banza, ya gama yawonsa na banza, ba ruwanmu da wannan zance. Zuwa 'yan majalisu da sanatoci na jam'iyyar da ba APC ba, ka zuba musu ido, ko kuɗin su ba za su bayar ba. Gaya maka kai ba san abin da suke ba, ba lissafi ba ce. Ka ga tallan albasar ma mai tallan albasar amarya.
Ya ne tallan albasa amarya?
Yawo ɗan gari, ai aka sabuwar amarya, uwar gida ta dube ta tace, sannan amarya ta ce yawwa uwar gida. Sai ta ce to kin ga albasa nan na ɗaura miki, zaga ki sayar, haka muke al'adar mu kenan a nan. In kika sayar kuma ya gida gida. Ta ce amaryar ta ce yi, ta ce kai a hasada ma ana buya, amma ke taki ba kya buya uwar gida. Yanzu a wannan rana za ɗauta albasa, to uban wa zai saya? Ai ka to kaga Kabiru, ita aka yi musu ai tallan albasa amarya ne ba ƙofa. Ka ƙyale kowa iya ikencin sa ya gama lokaci alkali. Ai wannan ya girma kaga baya kallon yara, wai da aka jefi raƙumi, ka gane yara suka jefi raƙumi ya ce sakararru, ai ba dan abun ku ba, dan akuya za ku jefa. Ka gani ni da Allah ya yi min girma, kuna gani na kaman bishiya, ai baiwa Allah ya yi min, in taka ku ku mutu, in harbe ku ku mutu. To bari muku gudun yara. Shi ne raƙumi ta yi zalo zalo suna bin su. To duniya in ka ga raƙumi ne ina gujewa yara, girmamawa ce, ba fin ƙarfin sa suka yi. Eh, ba fin ƙarfin sa suka yi ba.
Wato rashin mafaɗi ne yake takara da Injiniya Bichi.
Rashin mafaɗi ne da kuma san a san shi, da san a san shi. Za mu buga ai mu gani. Amma dai dan an dai dan Bici ba wannan aka yi wa kaza ba ne, irin abin nan da ba a so manya su yi. Kai dan Bici kaka da Abba Bici ka ɗaukowa.
Garba Kore ya sake nanata cewa kowa da kowa idan ya dubawa zai ga shugaban ƙasa Tinubu yana ba da kulawa wajen murƙushe matsalolin Najeriya a damar da ya samu. Da haka ya ce zai zama ganganci ajin ƙarshe wani ya fara furcin kayar da shi alhali ya fi kowa cancanta a wannan ƙasa.
To ga wata jarida nan na tura maka, kaga mai girma Malam Nuhu Ribadu yana gaya wa 'yan Najeriya ko yana kira ga 'yan Najeriya a kare wa shugaban ƙasa ta dambo uzuri akan matsalar tsaro. Tsaro kuma suna iya ƙoƙarin su, ba gudu ba ja da baya. Har ma yi wata kalma ya ce wai ran tsaro ga dan masa mukai ko kuma dama haka ne ko?
Ya ce akwai buƙatar a ringa shugaban ƙasa uzuri bisa harkokin tsaro, yana ƙoƙari, kuma wannan matsalar tsaro zuwa ya riske ta.
In dai damuna ta zo za ta kori rani da ikon Allah. Malam Nuhu Allah ya taimaka. Kuma wannan ai shawara ya bai mutane. Kuma abin da ya faɗa ba wannan iwa ƙarya din Najeriya. Abin da ya faɗa haka ne. Dama mun faɗa muka ce mu abin da muke buƙata a yi. A yi addu'a a dogara ga Allah. Wannan harka ta tsaro, duk wannan aka ba shi ɓangaren tsaro ba zaune yake ba. Ba zaune yake ba kuma ba tsaye yake ba. Ba gudu, ba barci, ba zaune ba tafiya.
To amma Alhaji Garba, idan ƙofa ta ki buɗewa?
Da aka rufe ta take buɗewa na za a binkita. In balla ta kuma za a je a balla ta a sa wata ko a gyara bakin.
Ya za a ce matsalar tsaro a tsawon shekaru 3 har yanzu ba ku gano lagon ta balle ku karya?
To kafin mu zo ran matsalar tsaron shekara sa nawa, Kabiru? Shekara nawa kafin mu zo? Ai ba magana ta ce shekara 3 matsalar tsaron Najeriya. Magana ce ta shekara 10 ko?
To amma ji nake baligin mutum zai iya cin abincin jinjiraye kamar guda 100.
Shi baligin?
Eh.
To sai ka gwada da kanka ka gani, sai ka gwada da kanka. In ka gwada abin ya zama haka, to ka gaya mun, sai mu mutanen duniya.
An ce yanzu kun ƙara samun kuɗi na sayan kayan aiki, kawai dai kun yi shiru kun laɓe ba kwa son eh.
Ba ai ba zaune muke ba, ba zaune ake ba. Mu dole mu jinjina wa jami'an tsaro, mu jinjina wa shugabanni. Mu ne musu fatan alkhairi, muna kuma kyakkyawan zato. Inda suka yi kuskure muna roƙon Allah da mu da su Allah ka gafarta mana. Inda aka yi daidai kuma Allah ka ba da ladan daidai din.
Wani ya ce idan kura ta yi alƙawarin tsaro tumaki su ƙara lura.
Eh, su ƙara darewa. Wannan na yarda da shi, kowa ne ya faɗa haka. Wani ne yi kama da kurar?
Eh.
Eh, tambaya ce ai. To magana ce, to mu huce gun. Allah ka tsare mana Najeriya, Kabiru.
To amma wace irin gudunmawa ya kamata 'yan ƙasa su ba gwamnati, domin a lokuta da dama kowanne laifi sai a ji a ɗora mata?
Mutanen Najeriya kamata a yi su wa gwamnati addu'a. Dan Najeriya gwamnati addu'a zai mata kawai shikenan ta yi nasara. In kuma ya tsine mata ta lalace, shi ma ya lalace.
Da matar shugaban ƙasa Remi ta ce mai gidanta shugaba Tinubu baya samun bacci da wuri saboda buƙatun 'yan Najeriya da yadda yake son Najeriya ta koma daidai.
Ai ka san Allah in yana son ka da rahama sai ya baka mace ta gari. Wata za ta dinga jin tausayinka. In ka yi abin kirki ta ce ka riƙa hutawa. In ma baka yi ba ta ce na san kana yi yau ne, haƙuri za a yi ba komai. Abin da ka yi jiya ma ya isa. Allah ya saka ma da alkhairi mai gida. To sai ka ga gida kullum yana yaɗo yana arziki. Ita kuwa matar
Amma ina matsayin shaidan mata a gaban alƙali?
Ita mata ba za ta ba da shaida ba? Matan ma da kanta take kai kara yanzu, zamani ya kai zamani, sai ta kai kara. Wata rama abin dariya ya ga namijin ya kai mata kara wai ta bar mai gida. Ka san ana zaman doya da manja a wannan duniya.
Kai ka yadda shugaban ƙasar baya rintsa da wuri?
A'a, to inda shaida ba ita ce shaida ba, ni in yi bacci ya zan sani. Kabiru, ai wannan rigima ce ma kake so ka dora mini. Ai ita ce za ta ba da shaida, ita ta san daidai, ita ta san yana bacci ko baya bacci, duk ita ta sani, ita ce ta sani.
Amma ka san an ce abin mamaki, bera ya yi wa mage wayo sau ɗaya, ya shafa shekara yana ba da labari.
Ai wahala ta ba ya fi so 10 tana ba shi wahala. Ai da kan ya samu dama ya mata wayo sau ɗaya ya gudu ba laifi ba ne wannan. Ai Allah ne ya taimake shi.
To ya aka yi kare ga kashi a mafarki ya tashi yana cizon tabarma?
Eh, ana yi a yunwa ya kwanta da ita. Ai ka san in ya samu mara imani ya ɗauke shi to yana ba shi wahala wajen yunwa da yawa ko? Aka ce karan mai rowa shi yake haura gidan mutane ya saci tuwo, Allah ka sauwaki. To ai wannan wani abu ne daban, Kabiru.
Kana nufin akuya ta ga ganye a mafarki ta ce addu'a ta karɓi kenan?
Eh, addu'a ta karɓi, abin da kake so ai kana tare da shi, haka manzon Allah ya gaya mutanen mu. Ko haka ya gaya?
Wato shugaban ƙasar ku ya dace idan talakawa na zargin sa sai matar ta fito ta kare shi.
Ai ba matar kaɗai ba. Baka ji abin da Malam Nuhu ya ce ba ne? Kuma su kaɗai ne suke faɗa cewa ai mar uzuri? Ai Allah ma ya faɗa. Masu mulki a ba su dama a yi musu uzuri. Inda suka kasa a yi addu'a, Allah ya ba su ikon cika sawa. Inda suka iya kuma a yi musu godiya, gobe su ji daɗin yi, Kabiru. Haka ake so.
To nan kuma mu kalli harkokin siyasa.
To mu gani.
Tsohon sakataren tarayya Babachir Lawal ya sake yin magana.
To yau mai ya ce?
Ya ce abin da ya sa ba zai goyi bayan Atiku Abubakar ba, ya san cewa Tinubu ne zai lashe zaɓe.
To ya faɗi gaskiya, da ma wannan magana ya faɗa bai daina wani zagaye-zagaye da ya huta ai ko? Ka san ai mai hankali in ya ga zai asara sai ya naɗe kayan sa ya fasa kacin kasuwa. Eh, kasuwa ce kake so ka je, amma kuma ga mutane nan kala-kala da masu gatari da masu waye duk ga sanan irin yan nanayen.
Alhaji Garba, kura dai ta ce tumaki ba sa son gaskiya, da sun ganta sai su gudu.
Eh, ita ce ba ta da gaskiya kuma, ita ce ba ta da gaskiya. Wannan wani abu ne da ba ruwanmu da abinta, ba za mu goyi bayan ta ba.
Alhaji Garba ya gama tsammanin ku rubuta kawai za ku murɗe.
A'a, ai mai ilimi ne, ai yana da tasa fasahar ko? Ita kuma gaskiya ai daɗin faɗe gare ta. In ka faɗa ma ka ja bakin ka kai shiru, in an yarda a yarda, ba yarda ba abin da za a yi.
Amma me yasa da za a ba kura ajiyar tumaki ta ce ka a ƙirga?
To ai tana da yar buƙata ta ce sai a ce ina ɗayar ko? Sai a ce ina take ɗayar. Ai ba laifi ta ba, wannan wayanta ne, Kabiru.
Kai ma ka da ka ƙirga.
Eh, a wannan ai ban ta kura ka zo min da shi, ni na ce ka ƙirga, ni za a bai fa, ni za a bai aka ƙirga suka ka ina fi jin daɗin karɓa ko?
Na baba, na baba, duniya almara.
Babacir da yi wannan magana ba shi kadai ba, Atiku ma ya san abin da ya faɗa gaskiya ne.
Ai tsohon gwamnan Ekiti Fayose ya ce babu wanda zai iya kada shugaba Tinubu shi ma.
Haka muke zato.
Ba alad ba ne mai nauyi yake sauka ko na baba.
To Kabiru, ko da alad ko ba alad, da kai ka bai ta nan bun da waye ba shi? Wanda ya ba ya gaya mana ba zai kuma bashi ba ne, Kabiru. Waye ba na Allah ba, kaga ka daina karambani. Kai dai mutane da suke tasa ba su siyasa ai nema ne ko? Mai sai da naman kaza yake tallafa, haka mai sai da fiya fiya yake yi maganin kwari. Ko? Kuma wani kaga yana kallon naman kaza ba zai zama zai sai fiya fiya ya tafi da shi gida. Me ya dame shi kwaran gidansa ya je ya kashe shi ko? Kabiru.
To fa.
To akwai wani abun mamaki a wannan duniya? Kana ji fa Bahaushe ya ce wai mijin mai akuya ne ya sai kura. To ana irin wannan ai dama ana yi. To wa zai hana wani kiwon wani? Ai sai mu zuba ido mu gani, ga mu nan ga fili.
Kai kana ji a jikinku ƴan ƙasa za su ƙara baku amana?
To ai Allah da ya ba mu yana nan. Kuma da shi muka dogara, shi zai ba mu. Na sha gaya wa 'yan Najeriya, babu dole a siyasa, babu dole a zaɓe. Ku zaɓa mu zaɓa. In mun fi ku yawa a ƙirga mun ci, in kun fi mu yawa a ƙirga mun ci. Ba wanda za a kora daga Najeriya, kowa ɗan Najeriya ne. Ko wasu ba da suke fitowa suna zage-zage akan mutane, rashin fahimta ne. Ba za su yi mutane adalci ban za ka yi zagi, rashin fahimta ne wannan. Ɗan Najeriya.
Alhaji Garba, Jaki ya ce idan magana ka ya ce da ya fi kowa arziki, me ke nufi da haka?
A ina yake magana shi ban da ihu? Ai ba cewa zai in kuka kaya ne da yafi da in kuka arziki ne da yafi kowa arziki. Shi ban da kuka ne ya iya. A ina iya wata magana ka
To ba ka tsammanin akan wannan layin kuke tafiya?
A'a, ai kowa abin da zai faɗa shi zai faɗa ko abin da ka iya kuma shi za ka yi. Ai wani baya ɗaukar aikin wani, Kabiru.
Na'am.
Shi zaɓen nan ba wanda ya san ma wa zai kai, ba wanda ya san lokacin zaɓen nan wa zai je. Wa ya san gobe ban da Allah. Ai duk zato muke ko muna nema, kuma wajibi ne kowa ya nema, amma samu ba dole ba ne. Mu ma din da muke nema ba dole ne mu samu ba.
Alhaji Garba, idan mage ta azumi ta koma kallon ramin bera, ina matsayin ladan azuminta?
Ruwa za ta sha, ruwa za ta sha da bera. Me laifinta? Ba abincinta ba ne ya fito man in yana gayya. Ina abin da za a yi. A'a.
Wato ƴan adawa ƙasar nan kun gama shirya musu.
A Sun shirya mana, mun shirya musu tun da dadewa kuwa. Ba adawa ce ta sa muka dinga karɓe gwamnoni ba, Kabiru, saboda mun iya adawa. Ai kaga Babacir a nan ai yayi abin jinjina, tsoho kayi abin jinjina, Allah shirya mu da mu da kai gaba ɗaya tsoho.
Alhaji Garba tsaye. Alhaji Garba, tarin kuɗi shi ke bada riba a kasuwa ko me?
Ba shi bane, ita riba zuwa take, Allah ne yake cewa wani ka samu ka samu.
To ba ka tsammanin zaɓe ba daga tarin yawan gwamnoni da kuke da su ba ne?
Ba haka bane, ita kanta haihuwa ya akwai ta asara ko? Ita dai kaga kowa ya ga haihuwa zai maka murna ya ce Allah raya, to ai akwai ta asara. Bare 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 faɗuwa. Ka gani duk wanda ka sani a duniya rabonsa zai ɗauka ya tafi. Allah muke so ya bai Tinubu, kuma muna ƙara mutanen Najeriya a sake gwada Tinubu mu gani. Wannan al'amari na Najeriya addu'a za mu yi. Duk wanda yake Najeriya yake da bakin ciki a gaban da yake faruwa a Najeriya ya daga hannu ya addu'a. Ba sai an canza ma shugaba ba, kuma shugaba Allah ne ya kawo shi, ka nemi Allah ya shirya maka shi. Waɗannan masu bakar aniyar da bakan niyyar masu burin raba Najeriya ba za mu yadda mu zaɓe su ba a Najeriya. Kowa ya gama tallansa na banza, ya gama yawonsa na banza, ba ruwanmu da wannan zance.
To a nan kuma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani.
Uba Sani mutumin arziki.
Ya shiga jerin jihohi guda uku a Najeriya mafi ƙwazo ta fuskar samar da ci gaba.
Ai nan da faɗi ma shi zai zo na ɗaya, Uba Sani. Ka ce na gaya maka. Ai Uba Sani ya cika dattijo ko garin da ba a son sa. Aiki sai mai shi dole dan wannan ki. Uba Sani gyara hanya lallai, gyara makarantu, Uba Sani ɗauki mutane aiki, ka bai mutane jari.
Hanyar da ya bi ya je gida ya sa an haƙa mata rami.
Ta yi fahimta fuska. In ji Malam Ibrahim Khalil, Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba. Kai ka fahimci haka da mutanen da suka fahimci haka. In Allah zai wa mutum azaba wani zai hana ne? Mutum nawa ne yanzu a lahira suna can yaya a wuta, iyaye a aljanna? Nawa ne? Waye san gobe? Ba ruwanka da irin wannan karambani, kar ka zaki, kar ka zaka alƙali. Najeriya
Amma me aka yi da za a daga a nuna na baba?
To me aka yi kuma da za a ce ba za a nuna ba? Me aka kasa yi? Me aka kasa yi da ba za a nuna ba? Yanzu muka ke magana an ba shi ne na uku a gwamnonin Najeriya ko? Ko ba aka kace ba ne?
A ya ce dan ba girma ba a wannan ƙasar sai ka sa kuɗi ka saye ta.
To kuɗi banza ne, Kabiru, kai wanda Uba Sani kyakkyawan zato don fatan alkhairi aka yi masa aka faɗa alkhairinsa. Ba kai ka kirkira ba.
Ba ni na faɗa ba, 'yan comment section ne.
To ai ba za ka ɓata ba, ba kai ba za ka ɓata ba. Ka bar wa Allah ikonsa, Uba Sani muna godiya. Kafin da APC kunya a jihar Kaduna. Allah ya saka
To anan ma dan majalisar tarayya na Bichi Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar.
Nagari na kowa.
Ya sake ɗaukar masu bai shawara da masu taimaka masa su 22 don sake bunƙasa ayyukan ci gaban al'ummarsa.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi Kabiru. Allah ya saka da alkhairi. Yan tagwayen arziki kenan. In ya mana ni'ima muka gode ya kara mana, in bai ba mu gode ba ya kara mana da azabarsa.
Duk da dai a daidai lokacin da kake jinjina masa akwai wani ɗan takarar majalisar tarayya na Kwankwasiya a Bichi ya fara kirarin cewa bai kamata a sake zaɓarsa ba.
To shi wannan Kabiru ba jaje za ka yi ba, ba shi ake watire ba ne a gari Kabiru. Ko da yake kai kana ɗan jarida wani sa'in baka bibiyar sako Kabiru, kana bani mamaki wallahi. Ai ba ɗan Kwankwasiya nan da aka bai takara ba?
Shi ne fa.
Mutumin da ya je unguwa aka dinga tire ba ma yi, da ya koma gida ya ce to wannan harka ba ta da kyau, matarsa sai ganganci ne irin naka, abin da abubanci yake ba za ka iya ba. Haka aka ci.
Wato matan ma ta fi shi hankali.
Haka aka ce ko yansa ce ko matarsa ce dai a nan dai makota. Aka ce to ai wannan kukan banza kake wa na ya za ka ja da Abba Bichi, mun cinye man shinkafa, mun cinye man makaroni, ga asibitoci, ga makarantu, ga kasuwar duniya da ya gina mana a garin Bichi, Bichi sabuwar birni, ya za ka yi da wannan bawan Allah? Wasu ya ce kin ga takara da shi ma alkhairi ne, ni na san ba ci zan yi ba. To ina ruwanka da irin wannan lissafi za ka ɗauko kana hayaniya kai kuma? Ai so yake ma a san shi, so ma yake a san shi wannan. Ai wannan ya girma ka ga baya kallon yara, wai da aka jefi raƙumi, ka gane?
To fa.
Ai yara suka jefi raƙumi yace sakararru, ai ba dan abun ku ba, dan akuya za ku jefa. Ka gani ni da Allah ya yi min girma kuna gani na kaman bishiya, ai baiwa Allah ya yi min in taka ku ku mutu, in harbe ku ku mutu. To bari muku gudun yara. Shine raƙumi ta yi zalo zalo suna bin su. To duniya in ka ga raƙumi ne ina gujewa yara girmamawa ce, ba fin ƙarfin su suka yi. Eh, ba fin ƙarfin su suka yi ba.
Wato rashin mafaɗi ne yake takara da Injiniya Bichi.
Rashin mafaɗi ne da kuma san a san shi, da san a san shi Kabiru.
To amma kai na san ka gwanin nasiha ne, ko kana da nasiha a gare shi?
A wata nasiha zan mar, tunda ya hau koma shi ma ya ce dabara ce ta a san waye shi. Zai fito da kuɗinsa ne Kabiru? Ai wannan yan takarkaru duk gaba ɗaya daga shugabannin ƙasa zuwa 'yan majalisu da sanatoci na jam'iyyar da ba APC ba. Ka zuba musu ido ko kuɗin su ba za su bayar ba. Gaya maka kai ba san abin da suke ba, ba lissafi ba ce? Ka ga tallan albasar ma ne tallan albasar amarya.
Ya ne tallan albasa amarya?
Yawo ɗan gari. Ai aka sabuwar amarya uwar gida ta dube ta tace sannan amarya ta ce yawwa uwar gida. Sai ta ce to kin ga albasa nan na ɗaura miki zaga ki sayar, haka muke al'adar mu kenan a nan. In kika sayar kuma ya gida gida. Ta ce amaryar ta ce yi, ta ce kai a hasada ma ana ɓuya amma ke taki ba kya ɓuya uwar gida. Yanzu a wannan rana zan ɗauka albasa to uban wa zai saya?
Ai to kaga Kabiru, ita aka yi musu ai tallan albasa amarya ne ba ƙofa. Ka ƙyale kowa iya ikencin sa ya gama lokaci alƙali. Za mu buga ai mu gani. Amma dai dan an dai dan bici ba wannan aka yi wa kaza bane, irin abin nan da ba a so manya su yi. Kai dan bici kaka da Abba Bici ka ɗaukowa.